Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 9 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Katsina ta ce jami'an tsaro a jihar sun hallaka wasu 'yan bindiga biyar tare da kuɓutar da wasu mutane 32 da aka yi garkuwa da su a yayin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a sassan jihar. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu ya fitar, ta ce jami'an tsaron sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 ɗaya da wasu makaman 10 da kuma babura tara da ake zargi 'yan bindigar na amfani da su wajen aikata ta'addanci. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wato sun kai hari unguwar Mainiƙa da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, inda suka kashe wani makiyayi tare da yin awon gaba da shanu sama da 300 a wani hari da suka kai. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kansilan mazaɓar Mainiƙa, Auwal Abdulsalam Barau, ya ce maharan sun zo ne da muggan makamai kuma ana zargin sun shiga yankin ne daga jihar Katsina maƙwabciyar jihar Kano. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 13 a wani sabon hari da suka kai ƙauyen Nebura wato Zungu da ke yankin Kwal a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato. Lamarin ya faru ne a daren jiya Juma'a, ya jefa al'ummar yankin cikin firgici, kamar yadda wani mazaunin garin, Mr. Philip Alanga, ya shaidawa manema labarai a Jos cewa maharan sun mamaye al'ummar ne da tsakar dare, inda suka dinga wato suka buɗe musu wuta tare da wato farwa mazauna garin. Wata guguwa da ta afku a ƙaramar hukumar Suru ta jihar Kebbi ta lalata gidaje da dukiyoyi masu yawa. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin ya shafi garuruwan Sambera, Jeroki, Betinga, Nasarawa, Tungan Soja, Tuken Mage, Tungan Muminu Oro da Ciwon Wanzam, inda suka ce ba a samu asarar rayuka ba. Aƙalla fasinjoji 16 ne suka mutu a safiyar ranar Juma'a a wani haɗarin mota da ya afku a ƙauyen Aku da ke kusa da Osara da ke daura da babbar hanyar Lokoja zuwa Okene a jihar Kogi, yayin da wani wato biyar suka samu raunuka daban-daban. Haɗarin ya faru ne a lokacin da wata motar bas ƙirar Toyota da ta taso daga garin Jos a jihar Filato zuwa jihar Legas ta ƙwace a hanya wato a hanya yayin da ta tunkari wata gada ta faɗa a cikin wani rami, inda mutane 16 nan take suka mutu. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tayar, a madadin Bashir Muhammad nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.